Ayyukan haji ana aiwatar da su ne a salo guda uku. Abinda ake kira al-ansaku salasa. Al-ansak jam'i ne na nusuk. Nusuk kuma shine kala daga cikin kalolin aikin haji. Kala na farko ifradi, shine kadaitaccen aikin haji. Kala na biyu kirani, shine aikin haji haɗe da umara a cakuɗe da juna. Kala na uku tamattu'i, shine yin umara a kwanakin haji, bayan mutum ya sauke umararsa to kuma sai ya zauna cikin tufafinsa na gida kamar ba mai aikin haji ba, yana jira sai ranar 8 ga wata, sannan kuma ya kulla niyya ya fita dan niyyar aikin haji. Ina fata an fahimta. Wato kenan da ifradi da kuma kirani da kuma tamattu. Wannan ne mafi falala cikin waɗannan ayyukan haji. Gaskiyar al'amari, aiki mafi falala daga cikin waɗannan nau'ikan aikin haji yadda dalilai na shari'a suka nuna shine tamattu'i, ga mutumin da bai sami ikon kora dabba daga garinsu ba. Amma idan mutum na da ikon ya kora dabba daga garinsu tun kafin ya je miƙati, ya je da ita har ya yanka a ranar sallah ba tare da wani wahala ba, to kaga yayi kirani kenan. To a nan gurin sai waɗansu suke tattaunawa kan cewa da tamattu'i da kirani wanne yafi. Tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kirani ne, sai waɗansu suke ganin shi yafi, waɗansu kuma suna ganin a'a, ai manzon Allah da kansa duk da yayi kirani ya ce inda za a maido mun da baya ta koma gaba, kwanakin da suka shuɗe a ce yanzu za a maimaita mun su, da ban koro dabba ta ba daga Madina, da ni ma na taho ba tare da dabba ta ba, idan na zo na yi tsawafi na yi sa'ayi sai in yi aski na sauke umara in sa kayana na gida, sai ranar 8 ga wata sannan in ƙudiri niyyar aikin haji. Yayi mai kenan? Tamattu. Sai wannan ya nuna fifikon tamattu'i kenan. Ina fata an fahimta. Dan haka dai ba tare da tsawaita zance ba, ba tare da kawo maganganun maluma da suke waɗansu su fifita ifradi, waɗansu su fifita tamattu'i, waɗansu su fifita kirani, ba tare da tattauna waɗannan dalilan ba, a takaicen takaicewa aikin haji mafi falala mafi romo shine tamattu. Wato ka ɗauki umara bayan ka sauke, sannan daga baya ka zo ka ɗauki niyyarka da aikin haji, saboda abin da muka gabatar na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ifradi kan daman ba a maganarsa, duk da cewa a malikiyance su sun fi rinjayar da ifradi, suna ganin shi fi falala, amma zance mafi inganci tamattu'i ne yafi falala, saboda abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan lokacin da manzon Allah zai aikin hajjin sa na ban kwana, kuma dama shine na farkon kuma shine na ban kwana, lokacin da ya zo zai wannan aikin hajjin nasa sallallahu alaihi wasallam, da ya zo Zulhulaifa shi da sahabbai, ya ce wanda ya ga dama ya ɗauki umara kaɗai, idan ya je ya sauke sannan ya yi aikin haji, kaga tamattu'i kenan. Wanda ya ga dama ya ɗauki aikin haji kaɗai ifradi, wanda ya ga dama ya gwama aikin haji da umara a haɗe cikin niyyarsa. Sahabbai suka taho aka haka har sai da suka zo wato ainihin suka yi ɗawafi suka yi sa'ayi, sai manzon Allah ya ce musu, to dukkan wanda ya taho da ifradi ba tare da ya koro dabba ba, dama ifradi ya ɗauko, to da ya yi umara ya yi aski ko saisaye, ya mayar da ita umara kaɗai, in ya so ranar 8 ga wata ya sake ɗaukan aikin haji. Sai ya tursasa su, duk wanda ya taho da ifradi sai da manzon Allah ya rusa masa shi, in banda wanda ya koro dabba daga Madina, wanda ya taho da kirani an bar masa, wanda kuma dama ta mutu ya zo shi dama ai ba ruwansa, dama umara ya ɗauko kawai. Ina fata kun fahimta. Suka ɗan yi jinkiri, manzon Allah ya sake jaddada musu, suka ɗan yi jinkiri ya sake jaddada musu, sai da ya tilasta su kowa sai da yi fasakh na wannan aikin hajjin nashi, ma'ana ya mayar da shi umara. Ina fata an fahimta. Sannan ya ɗauki niyyar rana aikin shi yasa ma da yawa daga cikin waɗansu malamai suke ganin cewa su ifradin ma yanzu idan mutum ya yi baya da hujja domin mansukh. Irin su Sheikh Nasiruddin Albani suna ganin duk wanda ya ifradi yanzu mansukhi ne, an shafe shi. Suka ce tunda manzo Allah tun lokacin sa ya ce sai an ajiye, suka ɗan yi shiru ya ce sai kun ajiye, sai da aka zo karo na uku ce kai kowa fa ya ajiye, sai ga dai ran manzo Allah ba su nan kowa ajiye, sai to an shafe shi. Wannan ba dai maganar tattaunawar mu ce ba yanzu, mu dai mu ɗauka ta matu'i ya fi falala, ko ba haka ba?